من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai a Ƙur'ani, ya ba mu ikon fassara daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Da damanmu suna turo takardu na neman addu'o'i, waɗanda muka gani da wanda ba mu gani ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. A fitintunu da ke faruwa a ƙasa kala-kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aminci, ya ba mu 'yancin yin addini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala barna da ke shiga cikin al'umma da ake samu na fyaɗe wa yara ƙanana, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshensa. Don wani abun ya wuce ma dabbanci, a ce yarinya ba ta wuce wata 6 da aihuwa ba wani zai fyaɗe gare ta, hankali ma ba zai iya kamawa ba. Akwai abin da ko dabba ba za ta aikata wannan ba, wani abu ya fi kama da hauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen fitintunun. Waɗanda suke yi, Allah subhanahu wa ta'ala sa su gane su daina. Waɗanda ba za su gane su daina ba, Allah ya kare al'umma daga sharrin su gaba ɗaya. Marasa lafiya a cikinmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. A shugaban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu tsarki na Alhayyu Alqayyum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Amanar da ke kansa Allah ya bashi ikon saukewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa wajen masa ƙarin adalci da riƙon amana. Allah ya ƙara mata takawa a zuciyarsa. Allah ya ƙara masa tausayin talakawa. Allah ya sa mulki ya zama dalilin tsira gare shi duniya da lahira. Dukkan wani wanda ke da amana ta al'umma a kansa a ko'ina yake, Allah ya sauwaƙa masa wajen saukewa. Allah ya masa ƙari cikin takawa da riƙon amana. Allah subhanahu wata'ala ya tallafa masa kada ya bashi da wayansa. Allah ya sa wannan amana ta zama hanyar tsira ba halaka gare shi ba. Jiya mun tsaya kan darasi na 12, yau za mu tashi kan na nawa? Darasi na 13. Jiya mun kwana kwanan jeji tsakiyan aya ta 87. Gabanin nan akwai 'yan takaitattun tambayoyi da ke tare da mu, babu laifi mu fara da su insha Allahu ta'ala. Tambaya ta farko ya ce, assalam malam, ina son ka don Allah. To ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Allah da kake so na don shi ina roƙon ya soka. Malam, ina tambaya ne akan mutum ne aka ajiye shi a shago zuwa wasu ɗan kwanaki ba tare da sanin mai shagon ba, yana shiga cikin shagon iya ɗan ɗiban 'yan kuɗaɗe. Sai Allah ya yi wa mai shagon rasuwa, to yanzu ya zai yi da wannan kuɗin idan yana so ya biya? Raddul mazalim, mai da haƙƙin wanda aka zalunta, iya daga cikin sharuɗan tuba idan ya zama haƙƙin ɗan adam ne.
Raddul mazalim shine wanda ka zalunta sai ka mai da haƙƙi zuwa gare shi. Sharuɗan tuba idan tsakanin ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ne ya fi sauƙi, saboda shi Allah wallahu gafurur rahim ne. Kawai in ka nemi gafara ya yafe maka shi kenan, kuma Allah bai da wata dukiya bare wani ya je ya kwasa. Babu duk abin da yake mallakar Allah to yakan ba wani ɗan adam ne ya zama khalifa a bayan ƙasa. So kuɗin ɗan adam in ka ɗauka na Allah ne, amma dai ya ɗora wani khalifa a kai, kuma wanne yake cewa nasa ne. So kula ga wannan, idan tsakaninka da ɗan adam ne sai an samu ƙarin sharɗi na tuba. Wannan sharaɗi shine raddul mazalim, mai da abin da ka zalunci mutum wajibi ne a cikin sharuɗan tuba. In ba za ka iya ba dole sai ka ce ya yafe maka. Don hadisi a cikin Bukhari ya faɗi cewa wanda ke da abin da ya zalunta na ɗan uwansa a hannunsa ya mai da shi gabanin ranar da babu dinare babu dirhami. Wannan tambaya da ɗan uwa ya yi, malamai sun amsa ta cikin littafin Raudatu Talibin, juzu'i na 11, shafi na 246, da cewa duk wanda yake akwai haƙƙin ɗan adam to sai ya mayar. Ga hadisin Muslim: a tadaruna manal muflis? Annabi ya ce wa sahabbai, kun san wane ne matsiyaci? Sahabbai suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Ha to ai matsiyaci a cikin mu suka ce shine wanda bai da dirhami, bai da daloli, bai da pounds, babu riyaloli, da kuma bai da wata kadara. Sai annabi ya ce a'a, innal muflisa min ummati, matsiyaci cikin al'ummata, mai ya'ati yawmal qiyama, shine zai zo gobe kiyama, bi salatin yayi sallah har an karɓa, wa zakatin yayi zakka har an karɓa, wa hajjin yayi hajji har an karɓa, wa fi riwayatin wa saumin yayi azumi har an karɓa. Thumma ya'ti, sai zo kuma ta ɗaya hannun, wa qad daraba hadha, ya daki wani, wa qadhafa hadha, yayi wa wani qazafi, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wani, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani. Fa yu'ta li hadha min hasanati, sai a riƙa ɗaukan ayyukan na alkhairi ana biyan bashi. A ɗauki sallah a ba wa ne, a ɗauki azumi a biya bashi, a ɗauki aikin haji a biya bashi. Annabi ya ce fa idza faniyat hasanatuhu, idan ayyukan na alkhairi ya kare, waɗanda kuma suke bin sa bashi ba su kare ba, ukhidat min khatayahum faturiha alaihi thumma turiha fin nar, sai a ɗabi zunuban su gaba ɗaya sai a ɗora masa sai a kora shi wuta. Wannan yake nuna mana aikin alkhairi shi kadai bai kuɓutar da mutum sai mutum ya kai makura kuma wajen takaita sharri. Dole bayan kayi alkhairin da dama kuma sai ka takaita sharri. Dan adam ne zaka iya kuskure, amma dole mu kai makura wajen takaita kurakure. Amma duk aikin alkhairin ka koda an karɓa, idan sharri yayi yawa to kuma aikin alherin yana karewa a biyan bashi. So wannan bawan Allah da kace ya rasu, abin da zan gaya maka na farko shine malamai suka ce matakin mai da haƙƙin wanda aka zalunta akalla akwai guda biyar. In yana raye sai ka je ka same shi ka miƙa masa, ka ce ga wani haƙƙinka dan ɗauka. Ko kuma in ba haka ba ka roƙi ya yafe maka, cewa da Allah wani akwai ɗan abu da ya faru na kuskure tsakaninmu a baya, wasu abubuwa dai da na yi ban kyauta ba, da Allah wani a yafe mini. Suka ce in ma baka tona ba sai ce ya yafe maka, shikenan yayi, ba tare da sai ka tona ba. Dan wani lokaci addini bai son bayyana mai laifi, yana sha'awan ya ɓoye shi don ya yi mai don shi mai laifin ya gyara. Abin da ya shafi sata ko shan giya ko cin amana, in akwai yadda wani to in za ka gaya mara a kunnensa ya tuba, haka aka fi so. To idan wannan ba zai yi ba, na biyu ya rasu, to sai ka mai da haƙƙin zuwa ga magadansa. Magadansa sai a ba su wannan amanar da aka ce. In an yi wannan yayi. Mafhum? Tayyib. Kaddara bai da magada ko baka san ina suke ba, malamai suka ce mataki na uku sai a samu wani alkali mai takawa, adali, mai riƙon amana, mai tsoron Allah, sai a je gabansa sai ka ce ga haƙƙin wani da ka ɗauka naira miliyan 5, amma yanzu baya duniya, kana so ka mayar. To shi alkali duk hukuncin da ya yanke, in ya ce a kai baitul mali yayi, in ya ce a kai wajen yan gudun hijira yayi. Shi yasa aka ce sai alkalin da ake ga mai tsoron Allah ne. Idan ya zama babu wani alkalin da zai yi wannan, ko kuma babu tsarin addini da ka aminta da shi a wannan gaba din da za a iya yin wannan, malamai suka ce shine sai ka je gaba ta huɗu. Gaba ta huɗu shine sai ka yi aikin alkhairi kai da kuɗin, amma da fatan idan shi mai imani ne ladan Allah ya kai zuwa gare shi. Ka ba ko wasu marayu ko wasu fakirai, ko a tona rijiya da kuɗin, ko a je a tona famfo, ko a gina masallaci da kuɗin, da niyyar Allah ya kai ladan gare shi. Amma inda ba dan rasuwa yayi ba, ya yi tafiya ne sai ya dawo, ko ka rasa sai ya dawo, in ka ce na yi aikin alheri da kuɗin, sai ya ce a'a ban yadda ba, kuɗi na nake so, to za ka amince da za ka nemo ka biya shi, sai ya zama ladan aikin alkhairin ya zama naka ne.
Idan wannan ba zai yi ba, ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi, kuɗin ya gagara haɗuwa, ya fi ƙarfinka, kuma har ga Allah ka tuba kana so ka mayar kuma baka da hali, malamai suka ce to sai ka yi ta istighfari, kana roƙon Allah ya tsawaita kwananka ka samu ikon biya. Suka ce in har Allah ɗauki rayuwarka ka tuban amma baka samu halin mayarwa ba, to wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamar Allah tana iya game komai da komai, zai iya bashi lada kwatankwacin dukiyarsa, kai kuma Allah sai ya yafe maka. Kaga shi bai asara ba, an biya shi kuɗin haƙƙin dukiyarsa da lada, kai kuma Allah ya yafe maka. Shikenan kowa ya zama babu wanda aka cuce shi, la darara wala dirara. Waɗannan su ne matakai guda biyar da ake idan haƙƙin ɗan adam yana hannun mutum. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga cin haƙƙin kowa, amin. Tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum malam, don girman Allah, me Allah ya ce game da gaba tsakanin musulmai, kamar tsakanin malami da ɗalibinsa, don ɗalibin ya masa kuskure tsawon shekara malamin bai ƙara yi wa ɗalibin magana ba? Idan haƙƙi ya zama tsakanin ɗalibi da malami ko tsakanin ɗa da uba, akwai abubuwan da malamai suka ce bai shiga cikin babin haramun idan a babin ladabi malami yake wa ɗalibinsa. In tsakanin aboki da aboki ne, tsakanin ɗan juma da ɗan jummai, tsakanin amininka a ofis da wani abu wanda kuke aiki tare, sai kuskure ya faru akan ya ɓata maka rai sai ka ƙi masa magana, ba wai don kai malami ne kana man ladabi ko don uba ba, a nan malamai suka ce ƙaurace mar gaba ɗaya haramun ne, saboda hadisin Bukhari, hadisi na 5727, da hadisin Muslim rahimahullah na 2650, da Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ke cewa la yahillu li muslimin ay yahjura akahu fawqa thalathin fa ya'ridu hadha wa ya'ridu hadha wa khairuhuma man yabda'u bis salam. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi yana cewa baya halatta ga musulmi ya kaurace wa musulmi dan uwansa fiye da kwana 3, wannan ya ga wane ya kawar da kai, wane ya ga wane ya kawar da kai. Annabi ya ce mafi alherin su shine wanda ya danni zuciyarsa ya tunkari dan uwansa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi yafi alkhairi. Duk kauracewa da za ka yi tsakaninka da aboki ko amini ko matarka ko gimbiyarka, in ba ya zama dole babba a so ya wuce kwana 3. Malamai suka ce amma ana toge wanda dalilin abokanta ko mu'amala da shi yana sa ka sabi Allah. Wani mutum ne kuna tare, aboki ne, matuƙar ka yi tarayya da shi a duk ran da kuka zauna tare sai ka sha giya, to wannan abokanta da shi ya zama haramu. Saboda dalilin me? Dalilin yana jefa ka cikin sabon Allah subhanahu wataala. Ko duk ran da kuke tare kai kana da yaƙinin sai ka ci naman wani, kuma kai kai a gyara ya gagara, kuma kai in kuna tare sai kai wannan laifin, sai ka kaurace saboda sabon Allahnsa. Malamai suka ce yustathna zalika, an toge wannan baka yi laifi ba, bal ma abin da kai yana da muhimmanci, saboda kullun dar'ul mufasid muqaddam ala jalbil masalih, kare kanka daga barna yafi muhimmanci akan jawo lada gare ka. A hatsarin rashin magana idan ya zama tsakanin babu wani dalili sai maslaha ta duniya, akwai hadisi da yake cikin Hukukul Muslim da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa tuftahu abwabul janna yawmal khamis wa yawmal ithnain, ana buɗe kofofin aljanna a duk ranar Litinin da Alkhamis. Fayughfaru li kulli abdin yu'minu billahi la yushriku bihi shay'a, sai a gafartawa duk wani bawa da ya yi imani da Allah bai yi masa shirka. Wa fi riwayatin fayughfaru li kulli muslim la yushriku billahi shay'a, za a gafarta dukkan musulmi a duk Litinin da Alhamis da bai yi wa Allah shirka, illa rajulun bainahu wa bain akhihi shahana, sai dai banda musulmin da tsakaninsa da dan uwansa akwai gaba da kiyayya da ba ta da alaka da addini. Idan aka zo mala'iku suna gafarta musulmai, ana recording, Allah ya gafarta wani, eh an gafarta wani, sai a rubuta. In an zo kansu sai su a ce musu anziru hadaini hatta yastaliha, kar ku gafarta waɗannan har sai sun yi sulhu tsakaninsu. Idan suka yi sulhu sai a sa su wanda aka gafarta, in ba su yi sulhu ba to Allah baya gafarta musu. Ba sharaɗi ne akan ba zai ba, amma hadisin ya ce a nan wurin Allah zai ce ku bari sai sun yi sulhu, amma dai kuma ba iya nufin cewa Allah har abada ba zai yafe musu ba, wallahu ghafurur rahim. Abin da yasa aka toge na tsakanin na sama da na ƙasa, in tsakanin uba da ɗa ne ana togewa. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu iya da ɗansa, ga hadisi a Bukhari. Sai Abdullahi Ibn Umar ke cewa manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, kar ku hana mata zuwa masallaci ɗakin Allah su yi ibada. Dan Ibn Umar sai kalle sai ya ce za mu hana din. Sai Ibn Umar ya ce ba zan ƙara maka magana ba har abada. Manzon Allah za ka yi wa isgili ka ce za ku hana? Ibn Umar har ya bar duniya bai ƙara magana da ɗansa ba. Akan me? Akan yayi wa hadisi ɗaya rasar kunya.
Hadisi ɗaya aka jaye ya masa rasar kunya, ya ce ba ruwana da kai. A ɓangaren rashin ladabin ɗalibi da malami, wannan ya halatta. Akwai Imamun Nasa'i rahmatullahi alai, ɗalibinsa ɗaya bayi da ladabi. Idan ya zo majalisi yana yin abubuwan da bai ji daɗi ba, sai ya kore shi a majalisin. Imamu Nasa'i rahimahullah har ya bar duniya bai ƙara dawo barin ɗalibin ya zo majalisin ya zauna ba. Ya ce saboda mai? Saboda rashin ladabinsa ya ƙi gyarawa. Sai koyi ɗabi'a ɗalibin, shi ko ba zai iya haƙura da majalisin ilimin ba. Sai ana karantar da ɗalibai hadisi a cikin zaure na Imamun Nasa'i rahimahullah, sai ya zo bayan zauren haka ta ƙofa yana jin hadisin. In kowa ya gama shiga sai ya zo ya ji, in an kusa fita sai ya gudu. Sai ya ci gaba da ruwaito hadisan Imamun Nasa'i rahimahullah, sai ya ce haddathahum an-Nasa'i wa ana asma'u khalfal bab. Malam yana karantar da su hadisi, amma ni ina ji ta bayan ƙofa, bana cikin su, amma na fake ina jin me ake karantarwa. Babu kayan sauti bare iya ji a yanzu. Haka ya faru da Almiskin da ɗalibinsa. Duk waɗannan ya faru. Idan a babin ladabi ne na ɗalibi, kayi kayi ya gyara bai yi ba, sai ka ga mu'amalarsa da sauran ɗaliban ka zai iya bata sauran, to wannan ana iya kaurace wa ɗalibi. Don daman a ka'idar Musulunci ladabi ya fi ilimi muhimmanci. Shi yasa lokacin da Imamu Malik rahimahullah mamarsa za ta kwashe makaranta koyon karatu, sai ta kora shi wajen malamin sa Rabi'a, sai ta ce ka je ka koyi ladubbansa gabanin iliminsa. So da haka duk ɗalibin da ya shiga duniyar karatu bai da ladabi, to barna ake yi. In aka bar shi da wasu ɗaliban sai ya lalata su, ya koya musu gulma da cin nama, ya ɗaukan maganan wani akai wani, maganan wani akai wani, duk wannan haka yake faruwa. To amma idan ɗalibi da gaske tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, aka ga ya tuba, to babu laifi a dawo da shi. Idan uba ne, babu laifi ya yafe wa ɗansa, amma tsakanin aboki da aboki wannan baya halatta. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta ƙarshe, malam, ni ne na yi alwala sai na sumbaci matata, yaya matsayin alwalata? Ibn Uthaymin rahimahullah ya amsa wannan tambaya cikin Fatawal Mar'a shafi na 20. Haka Imam Bukhari rahimahullah cikin Imam Nasa'i rahimahullah ta'ala cikin sunan nasa juz'i na farko hadisi na 104 ya kawo hadisi da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qabbala ba'd nisa'ihi thumma kharaja ila salah wa lam yatawadda. Annabi ya sumbaci sashin iyalansa, wato ɗaya daga cikin matarsa, da alwala, sai fita sallah bai sake alwala ba. Maganan shafan iyali yana kasuwa kashe uku a wajen malamai, amma magana ɗaya tafi inganci. Na farko suka ce duk wanda ya taɓa jikin iyalinsa da alwala, ko haka ya taɓa, shikenan alwalarsa takurin kusta lalace. Na biyu suka ce a'a, a kowane hali ya taɓa, ko me ya faru, alwalan bata lalace ba. Na uku suka ce a'a, idan ya taɓa ta, matuƙar babu wani abun da ya fita a jikinsa na mazi ko wadi ko mazi, suka ce alwalan na nan, ba abu abun da ya faru gare ta. Idan kuma wani abu ya fita, alwalar me ya faru gare ta? Ta lalace. Wanda ita ce fatawa mafi inganci wanda Ibn Uthaymin rahimahullah yayi magana cikin Fatawal Mar'a shafi na 20. Taba jikin iyali haka, ko wasa ko kokuwa da alwala, baya bata alwala. Abinda kawai ke bata alwala shine wani abu ya fita a jikin mutum na jin daɗin taba wanda yayi. Matukar babu abun da ya fita, alwala tana nan insha Allah ta'ala gal aledanta ko. Amma a watan Ramadana sai a yi hankali. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. A ran ma jiya mun kwana tsakiyan aya ta 87, za mu yi waiwaye sai mu dawo kanta mu ce Allah ya ce walaqad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa at-taura, wa qaffaina, muka kuma biyo bayansa, min ba'dihi bir rusul, da sauran manzanni, wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, muka ba wa annabi Isa hujjoji bayyanannu, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka karfafe shi da mala'ika Jibril. Afa kullama ja'akum, babu laifi ka waiwaya bayan aya din.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Za mu tashi tsakiyar aya. Allah ya ce afa kullama, a koda yaushe, ja'akum rasulun, manzo ya zo muku, ku al-yahudu, bima la tahawa anfusukum, da abun da yake son ranku baya so, istakbartum, sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, ay kazzabtum fariqan, sai ku karyata wani ɓangare nasu, wa taqtuluna fariqan, kuma sai ku kashe wani ɓangare na annabawa. Afa kullama, kalmar alifun a nan sunanta me? Hamzatul istifham lime lil inkari wa tawbih. Alhanza ne, wato alamar tambaya ne. Kamar yadda jiya ne bayani, a Qur'ani babu alamar tambaya da muke a yi ɗigo karkashe kamar question mark haka, babu shi. Wannan alifun da ake fara iya daga cikin alamar tambaya. Afa kullama, to tambayan su ake. To shi yasa an ka zo irabi sai ka ce alifun din wato na'ura ce ta tambaya, amma tambayar kuma istinkari, tambaya ta me? Ta inkari ne, ba tambayar neman ilimi ba. Mutum ne ya laifi ake tambayarsa don a riƙa inkarin aikin, ana kalubalantarsa, wa tawbih, da kuma muzantawa. So ana tambayarsa, ana masa inkari, kuma ana muzanta aikin da ya yi. To shine aka ce afa kullama, a koda yaushe, kamar ana tambayan su ne me yasa a koda yaushe. Fa'un ɗin nan kuma ana kiranta fa'un atifa. Me yasa a koda yaushe wani ya zo muku? Fa'un atifa wato ta adafi ne, tana hada gaba da baya, ita take shiga tsakanin fi'ili ko kuma fa'ili ko wani abu da kuma ainihin alifun na tambaya. To sai a ce mata fa'un atifa, wanda mun samu irinta da dama a baya. Me yasa a koda yaushe ja'akum, ya zo muku, rasulun, manzo, bima la tahawa anfusukum, da abin da ranku baya so? Me yasa ko da yaushe annabi ya zo muku da abin da ranku baya so? A nan sai aka ce rasulun, sai aka kawo shi bin nakira, saboda me? Ya zama dukkan wani annabi na shiga ciki. Don Banu Isra'ila, al-yahudu, sun karyata annabawa. Min babil misal, al-yahudu sun ba wa Annabi Musa wahala. A zahiri a baki sun ce sun yi imani da shi, amma a cikin aikinsu mafiya yawa ba su yi imani da shi ba. Sun karyata Annabi Isa alaihi salam. Yahuda ba su yadda da Isa alaihi salam, ba su yadda annabin Allah ba ne, ba su yadda manzon Allah ba ne. Sun karyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a cikin Banu Isra'ila ba Annabi Musa ne kadai ba Allah ya turo musu, sauran annabawan Banu Isra'ila sun karyata su. Shi yasa sai aka ce rasulun, kawo shi bin nakira, wato nakira babu alifun da lam. Duk lokacin da wani manzo ya zo muku, ba a ce manzo wane ba, wato is indefinite, ba a ce manzo wane ba, zai ɗaukan kowane manzo. A koda yaushe manzo ya zo muku, bima, da abin da, ma ɗin nan kaman za'ida ne, wai bi ma'ana ai billazi, ana ɗaukan sa a matsayin al-mausul ne, ismul mausul. Afa kullama ja'akum rasulun billazi la tahawa anfusukum, da wannan abun da ranku baya so, istakbartum, sai ku yi girman kai. Shi yasa son rai yana cikin abubuwan da ke sa a ƙi gaskiya. In ana kiran manyan rukunan bata a duniya, mafi girma da Ƙur'ani ya bayyana, abubuwa biyu ke sa mutum kaga ya bata. Na farkon su, mafi na farko shine jahilci. Arama babu laifi ka nemo mana aya Ƙur'ani da ke bayanin jahilci na kawo bata. Walau annana nazzalna.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Jazakumullahu khaira. Wannan aya a cikinta Allah yana bayyana mana jahilci kusan shi ma rukuni ne na bata. Allah ya ce afa kullama ja'akum walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da dai a ce mu za mu saukar musu da mala'iku. Allah ya turo mala'ika ya samu mutane jahilai ya musu magana. Wa kallamahumul mauta, matattu su tashi su ce Allah ɗin nan Allah ɗaya ne, annabi manzon Allah ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan aw qibala ala ikhtilaf alqira'at. Muta da komai da komai, dutse yayi magana, rana ta yi magana, bishiya ta yi magana akan kadaituwar Allah. Ma kanu li yu'minu, ba za su imani ba. Sai me?
Illa ayyasha Allah, sai wanda Allah ya nufe shi da shirya. Walakinna aktharahum yajhaluna, dalili mafiya yawan su jahilai ne. Shi yasa in akwai jahilci shirya na da wahala. Karantar shiryar da jahili yana da aiki. In ka samu mutum bai fahimci addini ba, to idan yana cikin jahilci sai zama kaman ƙwallon kafa. Musamman a yanzu da aka yi rashin sa'a, son rai da yawa ya shiga cikin karatun wasu da karantarwansu. Ba kowa ke iya daurewa idan ya zo kan aya ya faɗi mai Allah ya ce, mai annabi ya ce ba. Wani idan ya tsaya tukunna, na farko dole zai kare son ransa, na biyu akwai wata jama'ar da yake jinginuwa gare ta ita, to dole a kare bukatunta, dole a faranta mata ta ji daɗi tukunna. Sai zama kenan ƙur'anin yanzu biyayya yake mana, ba wai mu muke bari ya mana biyayya mu masa biyayya ba. In za a fassara ƙur'ani yadda yake, shi ƙur'ani greda ne, wallahi kowa yana murƙusawa. Kar ka zauna ka riƙa jin fa wai ka ɗauka laifinka ake faɗa. A'a, wata ran aka doka aran masu ya gyara zama, wata ayar shi mai fassarar sa ya gyara zama. To wannan shine tafsiri. In aka zo aka saka grader sai ka ji kowa sai an daidaita shi, ba kai kadai ba ne, dukkan mu ana daidaita mu. To wannan shine Qur'ani. Amma in dai son rai ya shiga ciki, to in aka zo ita ayar za a duba yaya za a yi a lankwasa ta ta goyi bayan abin da rai yake so. To wannan kuma halaka ne. Shi yasa amana ne Qur'ani. Idan ka zo zaka fassara ko zaka yi bayani, mu ji tsoron Allah, mu faɗa abin da Allah yake so. Ba dole abin da muke faɗa ya zama ya dace da son ranmu ba, ko bai dace ba mu faɗe shine amana ta ilimi. Ba dole ya dace da son ran garinmu ko ƙungiyarmu ba, ko bai dace da son ranmu ba, mu faɗi abin da Allah yake so. Shikenan mun huta. Saboda shi Qur'ani ma'asumi ne, baya kuskure, amma mu 'yan adam muna kuskure. Amma ba zai yi mu riƙa ɗaukar littafin da bai kuskure muna lankwasa shi don ya goyi bayan mu mutane masu iya yin kuskure ba. Shi yasa bata na farko abin da ke kawowa shine jahilci. Duk inda aka samu jahilci to aiki ne. Wanda ke cikin jahilci ko yau ka gaya masa abin ya je wani baiti zai ja masa ya ruɗa shi. Kawai ka ja masa aya Allah ya ce kaza, yana zuwa sai ya ji rediyo sai wani ya ce kifa na biki min zikira habi wa manzili bi sakitin liwa bainar dukhuli. Kawai baiti ne na jahiliya tun annabi bai zo ba, sai ya ce kai shi ma fa aya ya ja, ya ja nafsi. Saboda muna da mutanen da jahilci yasa ba sa bambance aya da hadisi da waƙe. Kuma duk inda ya ga littafi mai hard cover to a wurinsa ƙur'ani ne. Ya ce na shiga falonsa duk ƙur'anai ta ko'ina, wai duk ya ɗauka ƙur'anai ne. Haba jama'a. To shi yasa jahilci hatsari ne. Shi yasa abin da ke kawo ɓata na farko jahilci, na biyu son rai. Akwai inda akwai ilimin amma kuma son rai ya hana abi Allah. To wannan shine na Yahudu. Yahudawa ba jahilai ba ne, jahilan kaɗan ne, annasar ne Ƙur'ani ya kira su da jahilci. Amma Yahudu Allah ya tabbatar da masu ilimi ne. To amma shi yasa nan sai aka ce bima la tahawa anfusukum, da wannan abin da ranku baya so. Kaga kenan son rai ya hana su bi gaskiya. Don sun karanta a cikin Attaura cewa za a turo annabin ƙarshen zamani, sun amince da zuwansa, amma da ya zo ba a cikinsu ba, ba ƙabilarsu ba, ba ɗan garinsu ba, sai suka fara inkari da zuwarsa. Shi yasa son rai shine na biyu daga ciki na abin da ke batar da mutane. Shi yasa duk karatun mutum, duk iliminsa, in dai bai yaƙi son rai ba to ya shiga uku. Dole ne idan muna karatu sai mun yaƙi son ranmu. Ƙur'ani muke bi, hadisi muke bi, Annabi Muhammad muke bi sallallahu, mu riƙa tilasta san ranmu ya bi su. Amma ran da muka waye gari wai ayar da ta yi wa ranmu daɗi sai mu ɗauka, wanda ba ta yi ba sai mu ce fattaqullaha mastada'atum ai, ko kuma a nemi wani tawili a yi na son rai, to al'amari ya lalace. Shi yasa a Qur'ani zaka ga malamai suka ce wai ai kullu man dalla dalla ma'a hujjatihi, duk wanda kaga ya bata daman iya da hujjar da ya riƙe. Shi yasa za ka ga lokaci aya idan ka san ma'anan Qur'ani, in ka ga yadda ake lankwasa ta don a biya buƙatar rai, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa wani lokaci musamman Ramadan, wani lokaci sai Qur'ani ya zama maraya kaman bai da galihu, saboda kowa zai buɗe zai fassara, wani da gangan zai lankwasa ayar yadda ransa ke buƙata, ya zama Qur'anin yanzu shi yake bautawa. Wani kuma karatun ne bai fahimta ba, haka zai buɗe, in aka gurza wata aya in kai wasa sai ka ji kanka ya sara kaman zai tsage. To shi yasa son rai da jahilci sai mutum ya yaƙe su yake nasara. Don su a nan Yahudu bima la tahawa anfusakum ne, abin da ya saba wa son ranku, istakbartum, Allah ya ce sai kuka yi girman kai, ya gaya wa Yahudawa. A duk lokacin da aka ce Allah ya ce sai ka ce a'a ba za mu yi ba, ko annabi ya ce, to sunansa na farko shine girman kai. Shi wannan kin gaskiyan sunansa girman kai. Wanda ya fara sunnata wannan shine Iblis, shaidan.
Da aka ce yi wa Annabi Adam sujada, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Shi ya ce a'a, ba zai yi ba. Me hujjansa? A bashi fair hearing, a masa adalci. Sai ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hujjarsa shine Allah ka yi ni da wuta, shi Annabi Adam ka yi shi da tabo. Kaga girman kai ya faru ko? A dalilinsa wai hujjarsa, ya za a yi ni da aka yi da wuta na kaskantar da kaina ga wanda aka yi da tabo? Wannan shine girman kai. Amma idan ka duba ko a hankali, ai tabo ya fi wuta. Tabo ginawa yake, wuta kuma me take yi? Ƙonawa da lalatawa take yi. Tabo akwai nutsuwa tare da shi, wuta kuma akwai me? Akwai harwagiya tare da ita. Tabo idan ka gan shi a cikin danshi akwai alamar rahama tare da shi, wuta akwai alamar me? Akwai alamar azaba tare da ita. Gaba na gaba kuma dukkaninmu daga tabon aka yi mu, kulluna min Adam wa Adamu min tinin. Amma duk da haka sai ya ce, sai ya girman kai, ya ce kuma yana ga Allah, Allah kai ka yi shi ne da tabo, ni da wuta kai, don haka ba zai yi ba. To wannan shine girman kai. Duk time da kake zaton ka fi ƙarfin wane, na fi ƙarfin aya kaza, ni fa na fi ƙarfin kaza, to wannan ya zama girman kai. Babu mutumin da bai fi ƙarfin Qur'ani ya masa wa'azi. Babu mutumin da ya fi ƙarfin a ce zo ka karanta Qur'ani ka koya. Babu wanda ya wuce a ce bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da kake jin kafi ƙarfin aya ko kafi ƙarfin hadisi ko kafi ƙarfin a ce yi imani da Allah, to wannan shine girman kai din. Shine istakbartum, sai kuka yi girman kai. Allah ya ce fa fariqan kazzabtum, wani ɓangare kuka karyata su. A nan a ka'idan malamai suka ce quddimal maf'ul ala ish? Ala fi'il wal fa'il. An gabatar da maf'ulun bihi ne gabanin a kira fi'ili da fa'ili. Ka'ida ana kiran fi'ili a ce akala Ibrahimu at-ta'ama misali. Ibrahimu shine aiki ci, akala shine fi'ili madi ko, Ibrahimu fa'ili, sai a ce at-ta'ama maf'ulun bihi. To a nan sai aka ce fa fariqan kazzabtum. Kaga fariqan maf'ulun bihi ne mansubun wa huwa muqaddam, sai ya zama kazzabu shine fi'ili madi mabniun ala ish? Ala sukun littisalihi bi ish? Bi damiri na fa'ili. Tum din shine a matsayin fa'ili. Bi ma'ana kazzabtum fariqan, sai kuka ƙaryata wasu daga cikin annabawa. Kawai suna zuwa kuka ce ƙarya suke yi. Don haka al-yahudu sun ƙaryata Annabi Isa, ba su yarda da shi ba, sun ke karɓan Injila su imani da ita, sun ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah yake kwantar da hankalinsa da cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna. Don haka sunna ce ta Yahudu ƙaryata annabawa. Duk wanda ya zo ba Musa suka ce ma ba su yarda da shi ba. Musa ma alaihi salatu wasalam mun ga yadda suka bashi wahala, tunda sun ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna, kai da Allah ku je ku yi, mu muna zaune a nan babu inda za mu je. Sun ce hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah ido da ido, shi Allah ya zo gaban mu ya ce shi ya turo ka. So da haka Allah ya ce fa fariqan kazzabtum, kun karyata wani ɓangare, hatta Annabi Muhammad sun karyata shi, Yahuda sun karyata shi, yayi wa'azi sun ce karya ne. Shi yasa Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suke gaya maka mun san yana bata maka rai. Fa innahum la yukazzibunaka, ba karyata ka suke ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna, azzalumai da ayoyin Allah suke jayayya. Su sun san gaskiyar ce, amma kada a zauna lafiya sai su ce Annabi ƙarya yake yi. Gaba na gaba Allah ya ce wa fariqan taqtuluna, wani ɓangare kuma kuna kashe su. A ƙaryata sai aka ce kazzabtum, kun ƙaryata, fi'ili ma ya wuce, har an riga an ƙaryata, matsayin past tense kenan ko? Amma wajen kashe sai aka ce wa taqtuluna fariqan kenan, kuna ci gaba da kashewa. Malamai suka ce saboda ƙaryatawa ɗaya idan aka yi ya wadatar, amma kashewa sun ci gaba da yi ne gaba ɗaya tarihi. Na biyu, ƙaryatawa ta fi sauƙi, shi sa aka ta a matsayin fi'ili ma zai aikin da ya wuce, amma kashewa kuma ya fi hatsari, sai aka da cewa abu ne mai wanzuwa. Wato kenan in kuka sunnata wannan kisan zai ci gaba da saduwa gare ku zunubin duk wanda ya kashe Annabi ila yawmil qiyama. Shi yasa aka ce wa fariqan taqtuluna, kuna kashe annabawa. Annabi Isa alayhi salam an yi niyan kashe shi, Allah subhanahu wataala bai bari an kashe shi ba, Allah ya ɗauke shi zuwa ga sama, ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi, sai Allah ya ɗauke shi da aka yi yunkurin kashe shi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba. Allah ya ce wani abu wani ne aka kwatanta musu mai kama da shi suka ɗauka shi ne, amma sai Allah ya ɗauki Annabi Isa zuwa gare shi. Bal rafa'ahu Allahu ilai. Hadisin Bukhari kuma ya ce Annabi Isa zai dawo.
Nan gaba Isa alayhi salam zai dawo. Bayan Dujal ya zo, ad-Dajjal ya yi barna a bayan ƙasa na kwana 40, ya yi fasadi, ya yi kashe mutane, ya sa an yi ta ridda, ana barin addinin Musulunci. Annabi Isa zai zo shi da taimakon Mahadi mai suna Muhammad bin Abdullahi, sunansa irin sunan annabinmu. Zai sauko ta wajen ƙasar Palestine, mala'iku suke sauko da shi. Zai zo ya taimaka su kashe wa? Su kashe Dujal. Bayan ya yi kwana 40 yana barna. Dujal kuma annabi ya ce shine sharru ghaibin yuntazar, mafi sharrin da duniya ke jira shine zuwan Dajjal. Duk fitinar da ake a duniya da bala'i bai kai kashi 1 cikin ɗarin zuwan Dujal ba, har a yanzu ba a yi ba. Shi yasa babu bala'i kamar zuwa Dajjal. Shi yasa annabi ya ce mu yi ta addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Kuma magabata sun tabbatar wanda ya mutu yake kabari bai tsira daga Dajjal ba. Don Allah ya jarrabi imanin masu imani, in Dajjal ya zo zai je makabarta, na kwance sai ce ku tashi, sai su tashi. Wasu sai su yi imani da shi, wasu su ce a mu mun yi imani da Allah, mun san kana zuwa kai makaryaci ne, abin da kai zuki ta malla ne, ba mu yarda da kai ba. Duk wanda ya bi Dajjal zai yi kuɗi na fitan hankali. Waɗanda suka bi Allah sai a jarrabe su da talauci. Zai yi kwana 40, kwanan farko kamar shekara, kwana na biyu kamar wata, kwana na uku kamar sati, sauran kwanaki 37 kamar kwanakinmu na duniya. Annabi na wannan, sahabbai saboda damuwa da sallah suka ce, annabi, kwanan da zai kamar shekara, ya za mu yi sallah ne? Ta ya za mu yi sallah? Su da masu sallah tun da kwana ɗaya ne, 24 hours, rana ne da wuni za ka gani, amma sai an yi mai shekara guda sai a ce an kwana ɗaya. Kwana 300 ne idan kana kula da agogonka, kusan da 60 za a yi, amma a canjawar rana da wata bai wuce awa 24 kake gani ba. Zai zo ya tabin mutane yana barna, ya yi tabi yana barna. Don haka annabi Isa ba a kashe shi ba, Allah ya ce zai sauko da shi. Shi yasa Allah zai yake ce a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah subhanahu wataala zai tambaye shi. Shi yasa magabata suka ce annabi Isa idan ya dawo a wani matsayi zai dawo? Zai dawo, annabi Isa annabi ne kuma sahabin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Haka Imamu Zahabi rahimahullah faɗa, shi annabi ne, manzon Allah ne, kuma sahabi ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don idan ya dawo zai tabbatar da shari'ar annabi Muhammad cewa gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, hadisan manzon Allah gaskiya ne. To kuma daman sahabi sharuɗa uku ya cika. Man zamanan nabi, wanda ya gamu da annabi. Annabi Isa ya gamu da shi daren da aka yi Isra'i da Mi'raji, sun gamu da annabi Muhammad. Sharadi na biyu, wa amana bihi, annabi Isa ya imani da annabi Muhammad, annabi Muhammad ya imani da annabi Isa, duk sun yarda da juna. Na uku, wa mata fil Islam, ai sai ya dawo ne zai rasu. In ya dawo kuma zai aiki da shari'ar Qur'ani, ita zai bi. Da wannan Imamu Zahabi rahimahullah ke cewa shine sahabin annabi na farko. Sayyidina Abubakar ya ce to shi sahabi na biyu ne, amma annabi Isa shine sahabi. Don haka shi nabiyun rasulun kuma sahabiyun, annabi ne, manzo ne, kuma sahabi ne. Ai wannan promotion ya samu. Don haka an yi yunƙurin kashe shi, ba a kashe ba. Baya ga wannan, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai magabata da suke gani mata Rasulullahi shahidan. Sunnar Yahudi ne ƙoƙarin kashe annabawa, cewa annabin mu ma shahada yayi. Daga ciki akwai Ibnu Shihab az-Zuhri rahimahullah, ya ce annabi shahada yayi saboda Yahudawa sun yi ta yunkurin kashe shi, har sun sa masa guba a cikin abinci ya ci. Tun yana yaro ƙarami suke farautar rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gaba na farko muka duba cikin at-Tabaqat ta Ibnu Sa'ad rahmatullahi alaihi, lokacin da mamarsa ta haife shi ta ba wa aka ba wa Sa'ad yana renonsa. Uwar ta ce a kula da shi, ayi kaza kaza gare shi. Yahuda sun karanta siffarsa, za a haife shi zai tashi maraya ne, mun san tun bai zo duniya ba babansa ya koma zuwa ga Allah. Da suka gani suka ce wannan waye? Sai ta fara musu bayanin aihuwarsa Sa'adiyya, an haife shi kaza kaza. Suka ce a'a, to shine wanda zai zama annabin, a kashe shi. Sai suka ce a'a, dakata, amma maraya ne. Sai ta gane in ta ce maraya ne, sun karanta annabin maraya za a haife shi, za su kashe. Tirci ba maraya ba ne, ni ne mamarsa, babansa kuma shi ne wani. Sai ta nuna wani mutum. Sai suka ce a to wannan ba shi ba ne, shi wannan ɗin da zai zo ɗin an ce maraya ne, don haka ku wuce, babu damuwa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da rayuwarsa a karon farko tun yana tsumman goyo. A gaba na biyu, bayan an yi yaƙin Badar, na ma sun kulla masa iyaka, kamar yadda zo cikin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba alaihi rahmatullah. Suka yi mitin, suka gama strategy, duk iyaka da barbaru yaya za a kashe shi. Suka ce shi abin da yake so a musulunta, shi burinsa yanzu mu yaudare shi, mu ce za mu musulunta, sai mu ce za mu kawo manyan rabbaniyai malamanmu na Yahudu guda 50.
Shi ya zo da sahabbansa 50, sai a zo a buga debate. In an yi debate, in ya kawo hujja suka fi ƙarfin mu, za mu musulunta, amma sai ya kura malaman mu. Annabi yana ji aka ta gada sai ya ce a'a, muje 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 muje, inda za su musulunta ka ai sai muje, mu muke da hujja, mu da muke da Allah. Yana ta murna ya kira sahabbai 50. Sai suka gane to ai mutum 50 yayi yawa, ta ya zai turo 50 mu turo 50, ai yaki za a yi, gara mu sa ya zo da yan kaɗan da za mu murƙushe su. Sai suka canja suka ce yanzu kan gara a rage 50 a zo da uku uku. Annabi ya ce ina za su musulunta an kure su? Suka ce eh. Ya ce aje da mutum uku. Ya ware mutane uku, yana ta murna Allah ya sa gari yayi ya waye, za a je a haɗu bayan gari, su za su taho daga ƙauyukansu, shi kuma zai fito daga gari su haɗu. Su ne Banu Nazir, Yahudawa ne. Annabi yana cikin shiri yana ta addu'a Allah ya sa su musulunta, Allah ya sa shi burinsa kenan. Yana ta addu'a Allah ya musuluntar da su, Allah ka tseratar da su daga wuta, Allah ka tseratar da su daga wuta. Saboda kana musulunta an kuɓutar da wuyanka daga wuta automatically, shikenan ka kuɓuta daga wuta insha Allah ta'ala. To wannan kwaɗayi annabi yake yi. Yana cikin shiri za su tafi da safe, sai akwai wata mata asali ba Yahudiya ce, amma tana da 'yar uwa a garin Madina wadda take musulma. Sai ta gagar haƙuri, sai ta turo wanta ce da Allah ya zo ya gaya wa annabi kada ya je, an shirya kashe shi ne. Hatta makaman kisa irin diga ɗin nan aka ɗauko. In ya zo da mutum uku, su kuma gayya ne guda, ashe sun zo da yawansu, suna so ne ya zo don a yi maganan addini a halaka shi. Annabi ya shirya, sai aka zo aka gaya masa. Da ya ji haka ne sai ya tattaro sahabbai gaba ɗaya, sai ya ce to a musu strategy. Sai aka je aka fito musu ta bayan su, sai aka same shi a sai suna da yawan gaske sun zo halaka shi ne. Ana aka kama su aka ƙwace makama. Wannan na biyu kenan, akwai da yawa, kawai misalai nake baku. Na uku daga cikin muhimmai, a shekara ta 7 bayan hijira, saura shekara 3 ya koma zuwa ga Allah, zuwa shekara na 4, a watan Almuharram, wani asar ya ce zuwa Rabi'ul Awwal, annabi ya je Khaibara, ya kwaci Khaibara. Da aka ya kwaci Khaibara, Yahudawa ne, sai suka yi shiri suka sa suka ce ai yana son naman akuya, naman tunkiya, musamman cinyan gaba, tunda yanzu ya karɓi garin mun amince da shi, to masa shigo shigo ba zurfi. Sai aka samu wata Bayahudiya ta yanka akuya, sai ta zo wajen annabi ta ce annabi ta musulunta, da kafan gaba an soya irin yadda yake so. To annabi kuma yana da ɗabi'ar bai cika son mai da alheri ba. Ɗabi'a ne idan ka kyamaci mutane addini ba sa fahimtar addinin, ba za ka nuna kyama ba. Shi yasa ko wa'azi ka je ƙauye, idan a ƙauyen nan dawa ake ci da ƙarago, ka ci dawa din. Kar ka je musu wa'azi ka tafi da katon ɗin fiwa wata, ka tafi da food plus ɗinka, ba a haka. A'a, sai ka yi haƙuri ka ci irin na ƙauyen, ko ba daɗi sai ka taɓa, sai su ce a wannan baya kyamar mu. In kaya suke sawa na al'ada bai saba addini ba, sai ka saka, sai ka je ka zauna. Ruwansu idan a kwari ake sa, sai ka je kwarin kai ma sai ka sha. Idan abin da suke dafawa ciyawa ce, matuƙar halal ne, ka zauna ka ci ciyawar. Kana cire wannan kyamar to sai su yadda da kai. To wannan ita ce ɗabi'ar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Suka zo masa da nama sai karɓa ya ci. Yana ci sai dafin ya fara damunsa a nan, ashe poison ne na fitan hankali, wanda in ma ba dan kariyar wallahu ya asimuka minan nas ba, malamai suka ce inda wani mutum ne ci da magana ta kare take. Annabi yana ci ya ji abun ya ɗaure shi, sai ya fahimci dafi ne. Wasu malamai suka ce wahayi aka masa, aka ce ka ci dafi, menene abun? Ya ce ba, aka ce mar babu damuwa, Allah zai kare ka. Amma dafin yana ji, sai ya ce a kira Yahuda, aka kira Yahuda, sai ya ce musu ina wata ta dafa daman nan? Ta ce gata. Ya ce ina roƙonki da Allah, tun da kin ce kin imani da shi yanzu, don Allah naman nan nama ne ko an sa dafi? Ki faɗi gaskiya. Sai ta ce masa na rantse da Allah da ka roƙe ni akwai dafi a cikin, mun yi ne mun sa ma dafi. Me yasa aka sa? Ta ce jarrabawa ne, in kai annabin zuki ta malla ne, in ka ci dafin nan ina da yaƙinin ba za ka miƙe a wurin ba, za ka mutu, kowa ya huta. In kuma da gaske Allah ne ya turo ka, to za ka iya juriya ka ci gaba da harkokinka, amma in Allah bai turo ka ba za ka ci dafin nan ka kwana a duniya ba. Annabi sai ya ce eh, na fahimci haka. Sai ya ce to insha Allah ba za ku yi nasara ba in wannan ne, Allah iya tare da ni. Ba abin da ya faru gare shi, yana dai jin zafin dafin. Dafin bai zama sanadin mutuwarsa ba har sai ran da ajalinsa ya yi. Amma na Aisha Allah ya kara mata da rake cewa haran da ya bar duniya yana riƙe nan ɗin sai yana cewa wurin dafin yana jin zafinsa. Suwa suka masa? Yahuda suka masa, yana jin zafin dafin abincin da ya ci. To shi sa Allah ya ce wa fariqan taqtuluna, saboda duk inda hujja ta kare wa mutum me saura sai kisa. To su kuma annabawa ta ƙarfin hujja ba a kure su. Babu wani annabin da zai zo wai a taron dangi na yawa ko na iya magana a kure shi, ba taɓa yin haka ba a duniya. Saboda me? Saboda ita gaskiya ke nasara, ƙarya ba ta nasara. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, ya ce wai menene gaskiya ba ta neman ado, Ko na zaƙin muryar zabiya, ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. So in ka ga al'ummar musulmai sun kaskanta, ya ce jahilci ne. Amma in ba mu da jahilci muka riƙe ƙur'ani, ya ce ba ma kaskanta. Shi yasa yake duba Bahaushe ya ce, subhanallah, ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya, ya sa mana ankwa hannuwa, ya ɗaura kafar mu da sarƙiya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Ya ce wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai, Bahaushe ba shi da zuciya, za a yi sha kunya nan duniya. Ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya, amma gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Cikin waƙensa na Arewa Jamhuriya ko Mulukiya. So da haka shine wa fariqan taqtuluna. Ɗabi'a ce ta Yahudu kashe annabawa, kuma duk wanda hujja ta kare masa, wannan ita ce ajandarsa a ko menene. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bin gaskiya, Allah ya raba mu da jahilci, Allah ya kare mu daga son rai. Na'am.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu, suka ce, qulubuna, zukatanmu, ghulf, a rufe suke. Bal, ba haka ba ne, la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsine musu ne dan kafircin su. Faqalilan ma yu'minuna, kaɗan ne matuƙa da gaske ke imani a cikin su. Wa qalu, sai suka ce, qulubuna ghulfun. Da aka musu wa'azi Yahudu, sai suka ce to ai mu matsalar tamu zukatanmu ne a rufe suke. Kaji wai hujjar su, su zuciya a rufe take. Shine fa irin ɗabi'unmu na yanzu. Mutum ya ce maka ni fa haka Allah ya ba na iya zumunci, wallahi tallahi ni haka Allah ya gaba ni ba na iya zumunci, wai haka Allah ya yi shi. Kai ka ji wa Allah ƙarya, waye Allah ya yi shi haka? To shi yasa malamai suka ce ba wai duk wanda ya kawo hujja ne ya zama hujjarsa karɓaɓɓiya ba ne. Kaga ai su sun ce qulubuna ghulfun, zukatanmu na rufe. Mufradi na zuciya sai a ce qalbun, jam'i sai a ce qulubun ala wazani fu'ulun. Ghulfun kuma jam'i ne, mufradinsa shine aghlaf ala wazani af'al. In ka ce qulubuna ghulfun, ay qulubuna fu'ulun, shine mizanin. So ghulfun kuma fu'ulun ala mizani ne mai jam'i ne. So da haka zukatanmu a rufe suke. Wato an ce rufewa shine an kaman a ce ka sa kwalba ka rufe bakinta. Shi yasa cover, kaman bangon littafi, sai a ce masa ghilafun. Ghilafun, mafhum? Shine sai a ce cover na littafi daga gulfun ne, wato abun da ke rufewa. Sai suka ce zukatan ne haka a rufe suke su. Wai Allah suke kafa hujja da wannan. Sai Allah ya ce bal, ba haka ba ne, zuki ta malla suke yi. La'anahumullahu, kawai Allah ya tsine musu, bi kufrihim, ai bi sababi kufrihim, dalilin kafircin sai Allah ya tsine musu. Saboda mai kafirci suka zaba, amma zuciyarsu ba a rufe take ba. Babu wani mutumin da Allah subhanahu wataala ya shi babu shirya. Don Qur'ani cewa yayi wa hadainahum najdaini, mun shiryar da mutane hanyoyi biyu, hanyar tafiya aljanna da ta wuta, kowa ya zaba, hanyar imani da ta kafirci, hanyar biyayya da hanyar sabo, kowa an ba shi dama ka zaɓi wanda kake so. Yadda ka san wannan wayoyi ne gaba gare ka guda biyu, haka a ce maka zaɓi guda ɗaya, kana da iko ka zaɓa. Sai ka ɗauki na haguna ɗin nan, sai ka ce ai baka da ikon na dama. Za mu yadda? Ba za mu yadda ba. Ai ga su an ce ɗauki wanda kake so za ka ɗauka. Ɗaya mai kyau ne, ɗaya mai muni, kuma an maka bayani, kuma an ce ga mai kyan nan, ga mai munin nan. Ko a ce wannan wayan kuɗinta 5,000, amma wannan wayan kuɗinta 30,000. Wannan tana da amfani guda 15, wannan guda uku, wannan tafi maslaha. Sai ka ce wannan ɗin kake so, sai ka ɗauki wannan kuma sai ka ce amma wannan ɗin da ka ɗauka fa haka kake kai. Hankali zai kama? To kowa yana da shirya. Qulubuna, Allah ya ce wa hadainahum najdaini, ga shirya ga bata. Idan ka ga mutum ustazu ya haddace Qur'ani, yana jan baki, yana ga sabon Allah ya ce astaghfirullah, sun koyar da kai, ana magana yana astaghfirullah, subhanallah, yana sahun farko, yana qiyamul laili, ka gan shi da asuwaki yana ci, a ce ga harama ya ce subhanallah, Allah ya kare. Ba wai haka aka yi shi ba, shine da ƙoƙari da addu'a da taimakon Allah ya zaɓi wannan. Amma inda sabon Allah wai halal ne, wallahi da wasu ustazan sun koya nigogi ba su ma iya ba.
Ai wasu ƙanana ne, wani zaka nuna masa a sabon Allah ma shi wannan local ne kawai, me hana a yi ba halal ba ne. Amma da sai an kasa wasu a sabon Allah sai sun gane su shirme ne. Haba da Allah, ai ba halal ba ne shi yasa. Haba, wasu daga ka gani ka san duniya ma ba su iya zama a cikinta ba ne. Ai abin Allah ya rage wa aya zaki ya ce kada a yi shi ne. Allah ya ji kan Mala Abba Aji, ya ce inda sabon Allah halal ne, ya ce wallahi da wasu shaidanun sai sun raina kansu sun ga yadda muke yi. Ya ce amma bai halarta ba. Amma abin da za ka faɗa, Allah ya kai mu aljanna. Ai a aljanna babu laifi ko? To idan Allah ya kai mu sai ka zo ka kalla ka ga yadda ake kasa mutane, ka gane baka iya komai. Ai babu zunubi, babu kogin giya a aljanna. Ka zo ka ga su aran ma a bakin wurin su kai maka yadda ake shan giya. Ai a can babu laifi ko? In an zo, idan Allah ya kai mu aljanna, Allah ya kai mu, ka biyo ustazai ka ga kallo. A nan za ka gane cewa abin da ma ka yin baka iya ba. So da haka suka ce qulubuna ghulfun. Allah ya ce balla anahumullahu bi kufrihim. Wallahi sabon Allah ba halal ba ne, shi yasa ba a yin sa. Shi yasa wasu suna saban ba su ma iya ba, ba su ma san rayuwar ba. Allah ya kare mu daga saba masa. Allah ya ba mu ikon biyayya gare shi. Allah ya kai mu zuwa ga aljanna. Allah ya ce fa qalilan ma yu'minuna, kaɗan ne a cikin su suke yin imani. Duk tarihin Yahuda kaɗan suka yi imani da addinin Allah. A cikin mutanen Annabi Musa ba su da tsananin yawa. In ka kwatanta da yawan al'ummarsa za ka gane mabiyan babu yawa a ciki. Tunda kaga gana zai da Allah, wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan, mutum 70 ya samu masu imanin. Baya ga wannan, Annabi Isa a cikin zamaninsa Yahuda na suka yi imani, a zamanin Annabi Muhammad suka yi imani. Duk yadda yake da ɗabi'u na kware, duk duniya ba ai mai ɗabi'un kwaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ai kamar sa ba. Akwai shi da haƙuri, akwai shi da gaskiya, akwai shi da riƙon amana. Shi ɗabi'unsa suka mai da abokin gaba masoyi. Amma duk da haka Yahudawa sun ƙeƙashe, sun yi kunnen uwar shegu, sun ki imani da Allah. Allah ya kare mu daga waɗannan ɗabi'u din. Na'am.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Walamma, a lokacin da ja'ahum ya zo musu kitabun littafi min indillahi daga wurin Allah musaddiqun lima ma'ahum da ke gaskata abin da ke tare da su, wa kanu sun kasance min qablu gabannin zuwansa yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman taimako, suna neman buɗi, suna alfahari akan kafirai da cewa su za su yi nasara. Falamma ja'ahum, lokacin da abin da suka sani ya zo musu, ma arafu abin da suka sani kenan. Falamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu, ma arafu abin da suka sani, kafaru bihi suka kafurce masa. Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirina, la'antar Allah ta tabbata akan kafirai. Walamma, a lokacin da ja'ahum ya zo musu, don Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun ko kullama ɗin nan, kullama ana kiranta adatu shart, sharadi ne, wato condition take kawowa. Sai a ce adatu sharadi tufidu tikrar. Duk inda ka ji an ce kullama to ana ta maimaita abu ɗaya ne, kamar yadda za a ce a kwamfuta ake looping wani abu ya je ya dawo, to shine sai a ce kullama. To sai Allah ya ce walamma ja'ahum, a koda yaushe ya zo musu mai kitabun littafi. Wannan ya zo a matsayin mufradi, kuma ya zo a matsayin mai ainihin a sifa ta indefinite, wato ba a kira wani littafi ba. A koda yaushe littafin ya zo musu bin na kira kenan, ba a ce wani littafi ba. Malamai suka ce zuwan Injila sun karyata, sai kuma zuwan Qur'ani sun karyata. To kaga kenan tunda an ce kitabun, zai ɗauki Injila zamanin Annabi Isa, zai ɗauki Qur'ani zamanin mu a yanzu. Min indillahi, daga wurin Allah, littafin daga wurin Allah ne, don Injila daga wurin Allah ne, amma an jirkita ta kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Amma mun yi imani da Allah ya saukar da ita. Sai na biyu, Qur'ani shi ma daga wurin Allah ne. Musaddiqun, littafin da ya zo musu yana gaskatawa. Musaddiqun din na matsayin fi'ili ne na me? A matsayin ismul fa'il ne. Musaddiqun ay mufa'ilun, yana gaskatawa. In an ce musaddiq mai gaskatawa, musaddaq Shine wanda ake gaskata shi. To musaddiqul, littafin iya gaskata lima ma'ahum, abun da ke tare da su, shine Qur'anin da ya zo ya dace da abin da Attaura ta faɗa na cewa Allah ɗaya ne. Ka duba wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Kuma saƙon Attaura haka Qur'ani ya tabbatar na ɓangaren kadaituwar Allah. So sai ya dace da abin da aka gaya musu, kuma ya tabbatar da cewa annabin da aka ce zai zo muku na ƙarshen zamani, to gashi ya zo da saƙon. Wa kanu min qablu, amma gabanin zuwansa shiwa shine min qabali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gabanin zuwan Annabi Muhammad tsira da aminci sabata gare shi, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman budi, neman taimako da nasara akan kafirai. Sai Yahudu suka ce, to ai akwai annabin ƙarshen zamani zai zo, namu ne, idan ya zo kafirai ai mun za mu gama da ku. Sai suna tunƙaho, suna alfahari, shine yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna yin alfahari da ainihin nuna isa ga al-Aus wal Khazraj. Su kuma al-Aus wal Khazraj a lokacin mushrikai ne, kafirai ne. Sai suke musu alfahari, shine ai idan ya zo za mu yi maganin ku. Falamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu, ma arafu, abin da suka kar sani shi Annabi Muhammad, sun karanta shi Deuteronomy 18:18 misali, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. Hujjansu na farko suka ce, me yasa za a saukar wa Qur'anin wa maraya, ba dan kowa ba, kuma dan Makka, ba za a samu irin dan Da'ifa ko dan manyan mutane, dan babban gida ba? Ta za a sa wani ƙarami ya zo jagorance mu? Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Ta za a saukar da Qur'ani akan wani mutum da ba kowa ba, wani kawai mutumin da ba wani dan manyan mutane ba? Su waye zuriyarsa? Wani sarauta suka yi? Ai yan manyan gida za a aiko, ya za a tura mana mutumin da ba dan babban gida ba? Sai Allah ya ce, ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Ku a tambaye su, su suke raba rahamar Allah ne? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'una. Allah ya ce mu muke raba rahama, muke ɗaukaka wani akan wani. Duk wanda Allah ya karama ɗauka, ba yadda ka iya. Waye dan babban gida ya zama shugaba? Waɗanda Allah ya fi ɗaukakawa ko da a kanmu ne a cikin shugaba, sai ga wani ɗan talaka ne, babansa ya rasu, ba kowa ba, sai ga shine zama babban mutum, yake juya jiha ko wata ƙasa ko wani ɓangaren duniya. Haka Allah yake yi, baya shawari da kai, zai yi ya jarrabe shi, kuma babu yadda ka iya, haka Allah ya ɗaukaka shi. To su inkarin su, me yasa ba za a turo ɗan manya ba? Shine da abin da ya zo musu sun san shi, ya cika duk sharuɗan, sun amince, sai suka ce ba mu yadda ba, ai shi ɗan talakawa ne, ya za a turo mana maraya? Ba za a turo su ɗan 'ya'yan manya ba, ai sai a duba 'yan manya, saboda harka ce ta manya. Bayan ma fa da ya zo ya fara wa'azin, suka ce majalisinsa talakawa ne, sai ya kori talaka su zo su ji wa'azin. In kana so mu ji saƙonka, sai a sallami talakawa tukunnan mu sai mu zo, ba za mu zo muna zama da leburori da talakawa ba. Shi yasa duk babban mutum da ka gana shiga cikin talaka ya ji wa'azi, to kamar zaton alkhairi. Duk wanda yake da rawanin tsiya da girman kai baya iya shiga ciki. Ta ya za in zo in zauna da direba cikin talaka in zauna? Ba kowa yake iya ba, sai wanda Allah ya nufe shi da rahama. Har Annabi yana so ya ce to bari in raba ranar talakawa da ta manya daban. Allah ya ce a'a, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Haƙurtar da kanka da talakawan da ke ambaton Allah dare da yammaci, suna neman yardarsa. Kar ka ɗauke danka daga gare su, yi haƙuri ka ci gaba da karantarwa. Mai so ya shiga cikin su ya shigo ya zauna a cikin su. Shi yasa Allah ya ce wala tadriz alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatadrun fatakuna min adh-dhalimin. Allah ya ce kana kuran sai kai zalunci. Shi yasa addini na wanda ke buƙata ne, wanda ya zo wajen sai ya koya, wanda bai zo ba kuma ya huta. Fala'anatullahi, Allah ya ce tsinuwa ta Allah alal kafirina akan kafirai. Bi ma'ana ayan nan ta bayyana cewa duk kafiri Allah ya tsine masa. Allah ya kare mu daga kafirci. Amma malamai suka ce wannan sunansa takfirul umma, la'anatul umum ne, wato tsinewa ta gamewa. Bai halatta ba, malamai suka ce ka je ka ga wani wanda yake kafiri ka kira sunansa ka ce Allah ya tsine maka. A'a, ba a ce ba, ba a yi. Kawai za ka tsaya ka ce Allah ya ce ya tsine wa kafirai, duk wanda ya shiga cikinsu ya shiga. Amma kai ka je kana hisabi ka kira wani mutum ka nuna shi ka ce Allah ya tsine ma, me yasa? Saboda aya fa la'anatullahi alal kafirina, sai mu ce ka wuce gona da iri da fartanya gaba ɗaya, ka je ka wuce gonar da su.
So ba a haka. Sunansa wannan la'anatul umum, tsinuwa ta gamewa, amma ba za ka je ka ayyana wani mutum ka faɗa ba. Annabi ya taɓa yi da ransa ya ɓaci, Allah ya hana shi, yana "Allahumma il an fulanan wa fulanan, Allahumma il an fulanan wa fulanan." Fa nazalat al aya "Laysa laka min al amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna." Sai aka hana annabi kiran mutum ya tsine masa, sai dai kawai ka ce Allah ya tsinewa kafurai, Allah ya shiri barayi, in ba za su shiri ba Allah ya tsine musu. To waɗannan haka za ka yi, amma ba za ka ce wane kai ɓarawo ba ne, Allah ya tsine maka, in ba wanda ya saka. Wannan ba aikin ka ba ne, za ka nemi tsokana. Musulunci kuma bai yarda da neman tsokana ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.